Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Yau ma kamar kullum za mu fara ne da kawo muku muhimman kanunsu. Shugaba Buhari ya taya Amina Muhammad murnar sake naɗa ta mataimakiyar sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya. Gwamnonin kudu maso gabashin Najeriya sun nesanta kansu daga IPOB. Kwamitin bincike na 'yan majalisa ya ce ma'aikatan gwamnati sun fi 'yan siyasa cin hanci da rashawa. A labarin ƙetare kuwa, za mu zo muku da rahoton da ke cewa Ibrahim Raisi ya lashe zaɓen shugaban Iran. A fagen wasanni kuwa za mu rawaito muku cewa har yanzu Manchester United ba ta haƙura da Trippier ba. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu za su biyo baya wadda ni Suleiman Hassan zan karanto muku daki-daki. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taya tsohuwar ministar muhalli ta Najeriya Amina Muhammad murnar sake zaɓenta a matsayin mataimakiyar sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya a karo na biyu. Shugaba Buhari ya bayyana naɗin nata da cewa zai ƙarfafa wa mata gwiwar cimma burukansu musamman a nan nahiyar Afirka. A ranar Juma'a ne dai babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ya sake zaɓen Antonio Guterres a matsayin sakatare janar a wa'adi na biyu na shekara 5. Mr. Guterres zai ci gaba da aiki ne tare da Amina Muhammad 'yar Najeriya a matsayin mataimakiyarsa kan muhalli kamar yadda ta sanar a shafinta na Twitter. A watan Fabrairun shekarar 2017 ne dai Amina Muhammad daga jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya ta ajiye aikinta na minista bayan an naɗa ta a matsayin mataimakiya ta musamman ga sakatare janar na Majalisar ta Ɗinkin Duniya. Kowace 20 ga watan Yuni rana ce ta masu gudun hijira wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe don nazarin halin da suke ciki da hanyoyin inganta musu rayuwa. Wasu alƙaluma sun bayyana fiye da mutane miliyan 26 ne suke gudun hijira a faɗin duniya. Kuma Najeriya tana daga cikin ƙasashe da suke fama da mutane da rikice-rikice ya raba da gidajensu, musamman ma a jihar Borno, wadda mahukunta suka ce fiye da mutane miliyan 1 ne rikicin Boko Haram ya ɗaiɗaita. Mazauna sansanonin gudun hijira a jihar Borno dai sun bayyana cewa suna samun kulawa amma komai daɗin sansanin gida ya fi shi. Malama Amina Bulama, wacce ta shafe shekaru 7 a sansanin Kawar Maila da ke jihar Borno, ta shaidawa BBC irin ƙalubalen da suke fuskanta. Ta ce muna fatan komawa garinmu a wata rana. A cewarta tana da yara 8 kuma dukkaninsu har da mai gidanta da kuma mahaifiyarta suna kwana ne a ɗaki ɗaya, saɓanin yadda suke zaune a garinsu na asali. Ta kuma yi fatan ganin sun koma garuruwansu na asali, inda ta ƙara da cewa yaranta na samun kulawa a makarantun da suke zuwa, sannan suna da asibiti a sansanin inda ake kulawa da lafiyarsu. Shi ma Alhaji Mustapha, wani tsohon attajiri da ya samu karayar arziki sakamakon rikicin Boko Haram, ya ce gida ya fi sansanin saboda a gida suna iya noma ba tare da wata matsala ba. Malam Bukar Alhaji Bukar, sakataren sansanin, ya ce zuwa yanzu yawan 'yan gudun hijira da ke Kawar Maila sun kai kusan 3,000 saɓanin a farko da ba su wuce mutum 20 zuwa 30 ba. Ƙungiyar gwamnonin kudu maso gabashin ƙasar nan ta nesanta kanta daga ayyukan ƙungiyoyi da ke fafutukar ɓallewa daga Najeriya da kuma kafa ƙasar Biafra. Haka zalika sun yi Allah wadai da tashin hankali da ƙungiyoyin suke haifarwa waɗanda suka yi sanadiyar kashe mutane da dama a yankin. Gwamnonin sun bayyana matsayar tasu ce ranar Asabar a jihar Enugu bayan wani taro da suka gudanar wadda ya duba hanyoyin dawo da zaman lafiya a yankin nasu. Taron ya ƙunshi manyan 'yan siyasar yankin da suka haɗa da gwamnoni, 'yan majalisar tarayya tsaffi da masu ci, sarakunan gargajiya da malaman addini. An daɗe dai ana zargin shugabannin yankin da yin shiru da bakinsu yayin da jami'an tsaro ke zargin ƙungiyoyi irin su IPOB da ke kashe 'yan sanda da kuma ƙona ofishoshinsu. Cikin sanarwar da shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Ebonyi Dave Umahi ya karanta, shugabannin sun ce ba sa goyon bayan 'yan aware kwata-kwata, kuma su 'yan awaren ba da yawun yankin kudu maso gabas suke magana ba. Sannan sun koka da cewa zargin da ake yi na shugabannin kudu maso gabas sun yi shiru da bakinsu game da wasu matasansu masu son ɓallewa ba daidai ba ne.
Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta ce jami'anta sun kama wani ɗan fashin daji a dajin Kudaru da ke Saminaka a ƙaramar hukumar Lere ta jihar. Kakakin rundunar 'yan sanda na jihar ASP Muhammad Jalige shine ya bayyana hakan cikin wata sanarwa ranar Asabar, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Najeriya na NAN ya rawaito. ASP Jalige ya ce sun ƙwace bindiga ƙirar AK-47 a hannun wadda ake zargin bayan sun kama shi a ranar Juma'a da safe yayin da suke sintiri. Ya ce sun kama mutumin ne bayan sun tsayar da wata mota ƙirar Golf da ke yunƙurin shiga birnin Kaduna, inda suka yi musayar wuta da mutanen da ke cikinta. Jihar Kaduna dai tana fama da hare-haren 'yan bindiga da hukumomi ke cewa 'yan fashi ne, inda suke kashewa tare da kama mutane domin neman kuɗin fansa. A wani ɓangaren ma da safiyar ranar Asabar ɗin dai, mazauna yankin Gonin Gora da ke jihar Kaduna suka tare babbar hanyar Abuja zuwa Kaduna da zimmar nuna ɓacin ransu game da hare-haren da suka ce wasu 'yan bindiga sun kai musu a daren Juma'a. Kwamitin 'yan majalisar tarayya kan ma'aikata ya ce zuwa yanzu bincikensu ya nuna ma'aikatan gwamnati sun fi cin hanci da rashawa fiye da 'yan siyasa. Sanata Mato Orgide, shugaban kwamitin ne ya bayyana hakan yayin zantawa da manema labarai a birnin Abuja. Shugaban ya koka da cewa cin hanci da rashawa ya fi yawaita a cikin aikin gwamnati da kuma ɗaukarsa a matsayin hanyar biyan buƙata. Ya ce muna wani lokaci da furta zargi ya zama ruwan dare, mutane suke kushe ba tare da masaniya ba, musamman ma akan 'yan siyasa. Kowa ya ɗauka duk wani mummunan abu da ya faru a Najeriya to laifin 'yan siyasa ne, amma kuma gaba ɗayan 'yan siyasa ba su yi kaso 10 cikin adadin 'yan Najeriya ba. Shugaban ya ce kwamitin su ya binciko badakalar biliyoyin kuɗaɗe a ma'aikatun gwamnati ba wai 'yan siyasa ba. Sanatan ya ce sun gayyaci akawu-akawu da ma'aji-ma'aji na ma'aikatu daban-daban domin bayanin badakaloli waɗanda su ne shugabannin ma'aikatun kuma sun samu badakaloli masu yawa. Ya ce maganar gaskiya ita ce ba suna faɗa da kowa ba ne, amma akwai buƙatar 'yan Najeriya su sani cewa mafi yawan satar da ake yi a ma'aikatun gwamnati ne ba 'yan siyasa ba. A ci gaba da zantawar, shugaban kwamitin ya ce ma'aikatu da dama ba sa biyan haraji kamar yadda aka tsara, kuma suna kashe kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba, wadda hakan ya ce illa ce ga ƙasar nan. Ya kuma ƙara da cewa za su binciko duk wani shugaban wata ma'aikata har da tsaffi kan yadda suka kashe kuɗaɗensu, za kuma a ɗaure duk wanda aka samu da badakala. To a labarin ƙetare kuwa, mai tsaurin ra'ayi Ibrahim El Raisi ya lashe kujerar shugaban ƙasar Iran a zaɓen da ake kallo a matsayin wadda aka shirya domin ya samu nasara. Ya gode wa Iraniyawa bisa goyon baya da suka bashi bayan lashe zaɓen da kashi 62 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Mr. Raisi mai shekaru 60 dai shine alƙalin alƙalan Iran wadda ke da tsaurin ra'ayoyi, kuma tuni Amurka ta saka masa takunkumi, sannan kuma ana alaƙanta shi da hukunce-hukuncen da aka yanke wa 'yan adawar siyasa. Muƙamin na shugaban ƙasa dai shine na biyu mafi girma a ƙasar Iran bayan shugaban addini. Za a kuma rantsar da Mr. Raisi ne a farkon watan Agusta, wadda zai zama mai tasiri matuƙa game da muradun ƙasar na cikin gida da kuma ƙasashen waje. Sai dai a tsarin siyasar Iran, shugaban addini Ayatollah Ali Khamenei shine babban shugaba, kuma sai da amincewarsa ne za a iya ɗaukar kowane mataki a ƙasar. To a labarin wasanni kuwa, wasu rahotanni daga ƙasar Ingila sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United bata haƙura da sayan ɗan wasa Kieran Trippier ba, duk da cewa ƙungiyar da ɗan wasan ke takawa leda Atletico Madrid ta bayyana cewa ɗan wasan zai yi tsada. Ƙungiyar Manchester United dai tana fatan ɗaukar ɗan ƙwallon tawagar Ingila mai buga wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid Kieran Trippier, amma farashin fam miliyan 43 ya yi mata tsada. Tsohon ɗan wasan na Bulli da Manchester City mai tsaron baya dai ya lashe kofin La Liga a kakar da aka kammala bayan da ya koma ƙungiyar daga Tottenham akan farashin fam miliyan 15. Ɗan wasan mai shekaru 30 na son komawa Manchester United kuma kusa da iyalansa da ke arewa maso yamma da Ingila. Wataƙila ya nemi izinin barin Spaniya, sannan kocin Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ya hangi barakar da Trippier zai toshe da rawar da zai taka a ƙungiyar. To kuma wannan rahoto na wasanni shine kawo mu ƙarshen labaran da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa wadda ya tace labaran, sai kuma injiniya Awal Ibrahim GSM da abokin aikin shi Habibu Tijjani Shehu da ke sarrafa na'ura. Ni Suleiman Hassan da na karanto muku labaran nake cewa mu ci gaba da kasancewa cikin alherin Ubangiji.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.